Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Ranka daɗe, ka saurari hirar tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura wanda ya yi a Gane Mana Hanya, a shirin Gane Mana Hanya na BBC. Yarima ya fito ya faɗa cewa hanya guda tilo da za a kai ƙarshen matsalar nan shine a sulhu da barayin nan. So duk da dai ya kasa hito ya faɗi wani irin kalar sulhu, ya kwatankwata matsalar nan da matsalar Niger Delta, cewa in dai za a yi sulhu da wayan ga 'yan tada zaune tsaye maharan Niger Delta, kuma gwamnati ta yi musu abin da ya kamata, to babu dalilin da ba za a yi ma wa'yan ga 'yan ta'addan masu kisan mutane a arewa maso yamma sulhu ba. A zan so in ji mi a personal ra'ayinka da sorry, sharhin da za ka yi daga game da wannan ra'ayi na tsohon gwamna Ahmad Sani Yarima.
Zai ma bayanin mi aka ce mai Yarima.
Shi a sai
Yes, kuma shi ya san abin da zan faɗi wallahi gaskiya ne. Kuma duk wanda ya san Yarima ya san gaskiya ne. Na ɗaya dai, duk wanda ya hulɗa da Yarima, yara ne da waɗanda suka yi hulɗa siyasa da shi sun sani cewa don kaji Yarima ya ce a yi gabas, ba lalle a ta yi gabas da ya gani ba. Shi ya san haka yake, kuma su sun san haka suke. Buga magana kowa ya hulɗa da shi ya sani magana gaskiya.
So gabas ɗin shi yamma ce.
Eh, kware ku, ba lalle ba ne ta zan yamma. In ya ce a yi gabas, to ba lalle gabas ya kani ba, kila yamma ya kani ko kudu ko arewa. Yalla shi ya san da haka ne. Kaji ɗaya kenan ko? Kan nan ina tabbata ma duk wanda ya hulɗa da Yarima ya sani, har mallamai, including mallaman wanda yake ganin su sun kai promoting ɗi ne, to waɗanda suke kusa da shi sun kasan shi tsakani da Allah, idan za su yi magana da za ka yi magana da su tsakanin su da Allah za su gaya ma shi. Ko aya Yarima ya jawo, baka saurin yadda da abin da zai faɗi sai in ya hausara ka ji bai sa su da ciki ba, ko bai jawo ta don ya kare wani ra'ayin son kai ne ba. Don haka waɗannan maganganun da ya yi, hanjin dama hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubawa. Ka gane magana? Ai na saurari maganganun. Ai da kahin ma ya kai ko abin da ya fara cewa game da sulhun, cewa duk sulhun da an kai can baya ba tsakani da Allah an kai shi ba. To bari in tambaye ka, cikin sulhun da an kai baya tsakaninka da Allah akwai wanda an kai wanda Yarima bai nan? Akwai wanda an kai wanda gwamnatin da ta yi sulhun ba tare da ita yake ba? Kuma ta Abdulaziz ta fara sulhu da barayi. Ba shi ya ƙawata ba.
Shi ya ƙawata.
Ya ga lokacin ya taɓa dissociating kai ne ko ya tawo ya faɗa muku tsakani ne da Allah, ya taɓa ta ya ci ma Abdulaziz, kaga ka sulhun ga da aka yi su mallan wakala da kasa ba tsakanin da Allah suka yi ba?
Ba taɓa ji ba.
To sai yanzu kan nan ne taho ya ce muna sau nawa ba ko sau guda ba, yana buɗe baki lokacin da suna ɗasawa da Matawalle, yana yabon Matawalle ga duk abin da ya yi, including sulhun da ya yi, ya ce Matawalle ya kawo zaman lahiya, ko bai ce ba? Ba har cewa ya wanda duk bai bi Matawalle ba ga lokacin nan da Allah ya ka jayayya. To mutumin da zaka iya buɗe baki ka ce in ba a bi shi ba ba a bi Allah ba, kuma kai kace daidai shiki, abubuwan da yake daidai ne, kuma yanzu zaka zuwa ka gaya muna baka yayi abu wanda ya girman yaudara irin wannan wanda ka ce rayuwar al'umma, ko baka yi mai magana ba, ko bayan baka yi mai magana ba, baka yi ka faɗa ma duniya ba, to jama'a ni na tsame hannu na ga harkar wani don na faɗa mai gaskiya ga sulhun gaƙi ga abin da ya kamata ya bai ba. Saboda Allah, ina amana? Ina amana ciki? Kana ya ce shi farko ne an ka fara, lokaci ne an ka fara washi da makami, which of course gaskiya ne, washi da makami shine graduating yan gungume su da sun ka koma bandit, saboda da gungume sun ka samu kuɗin sayan makamai ga lokacin adduna gare su, sai sa gungume in kun sabka in kun faɗi su sare, sun ka samu kuɗi ne sun ka sayi bindiga suka koma bandit. Wanda magana gaskiya ce. Misa bai sulhu da su ba? Sai ya ce ya yi joint operation na 'yan sanda da soja da SS sun ka yaƙe su. To ni a bambancin waɗancan muni sun kai waɗanga da ka so a lallasa, da ka so a lallasa. Baka na haɗa ma in yi magana da lauje cikin naɗi. Kan nan yanzu ya zo ya yi comparing bandits da 'yan Niger Delta, tsakani da Allah ya adalci? 'Yan Niger Delta su sun faɗi abin da a matsalar su shine ƙasar su ana barin mai yana zube musu ga ƙasa, ba su noma, kuma gaskiya kowa sun masu kai ba noma ba, wallahi an kai ko su za su iya yi.
Ko ruwan sha.
Saboda mai zai kashe Kiwayen da suke abin nan yanzu da cikin ƙasar Niger Delta, akwai inda in ka tafi sai an da ƙasa ana ɗaukar shinkafa da ƙasar waje a kai wata ƙasa, haka aka ɗaukar pure water a kai masu. To ba su da aikin yi, ba su da komi, kuma kaka cewa ba su san da hankali. To kuma gwamnati ta san da haka, ta zo ta yi sulhu da su, tana ba su stipend, tana ba su cikin su gare su aka ɗiba arzikin. In sun ka hana, babu arzikin. To mi Allah yi an ba su diya abin da an ka ɓata masu.
Kaga demand.
To yanzu ya taho ya ce a sakan ma bandit kuɗi, don abin da ya ce haɗa nawa an saka ma 'yan Niger Delta kuɗi, a yi sulhu da su, an saka masu kuɗi. Wannan kalmar ya waɗi dawa by implication me ya nufi? Wato su ma bandit ɗin a saka masu kuɗi. To wannan magana tana da mugun haɗari, don in tsakani da Allah zai yi bai ko compare 'yan bandit da Niger Delta. In dai sulhu zai ce ai da su, to ba sai ya compare nasu da Niger Delta, don basis hujjar sulhun, hujjar tashin hankalin ba guda bace. Su waɗannan suna yi ne saboda laihi, crime ne ake yi, tunda ai ba wani wuri sun kace an ce nasu ba, duk da ƴan uwansu hilla ne sun an shi mashanu kan nan ka faɗa mai su ƴan Niger Delta da sun katar da ƙayar baya, shanun mutum nawa sun ka ansa?
Ko hari nawa
Matar mutum nawa sun ka kwasa? In ka gama sun yi kidnapping, to jami'in gwamnati ne, ko soja ko ɗan sanda ko basaraki, amma ba ruwansu da talaka. Wannan kuma talaka ƴan uwansu suka kashi, duke talaka ƴan uwansu suka ansa, kuma ka ce wai ai compare nasu da ƴan Niger Delta, saboda Allah wurin akwai adalci? Wannan ba gaskiya, ba daidai ba ne. Kana naji su ƴan Niger Delta an san extent na buƙatar su, hatta kai an yanka musu yan albashi ne, yan allowance ne, wasu su an ɗauke su an musu ana ba su.
An tura su makaranta.
To yanzu mutumin da ka ɗaukar bindiga ya sace mutum ya taya azamai, a ce wani ya ce sai an bashi miliyan 10, wani ya ce sai an bashi miliyan 100 ma, wani sai miliyan 50. To nawa ya kaso? Tunda ya ce a saka musu kuɗi, ya to haɗa mana, tunda economist ne, ya buga mana nawa kuɗin za su tashi da za a saka musu, a ba shi kuɗin ya kai musu don su kashe mu. Wannan magana ina gaya ma haɗari ne gare ta wallahi, in terms of abin nan, don kamar ana instigating nasu ne, kuma abu ne wanda is not going to be easy. Look, ko ayoyin da ake abin nan, nasoshin da ake kawo da tarihin da ake kawo da hadisai da ake kawo na sulhun Hudaybiya da menene, ba su yi munasaba da harkar banditry ba, saboda ai su kafiran Makka su suna da ƙasa ne, kuma yaƙi ne suke yi da Annabi, shi ma yana da ƙasa. Don haka an kai sulhu a zanna lahiya, su ci gaba da harkar su lawfully, shi ba ya ci gaba da yaɗa addini ne lawfully. Ka fahimce ni ko? Su suna wurin su, Annabi yana wuri ne. Kuma da an kai sulhu sai Allah ya tabbatar da alheri ciki. To su waɗanda ba wata ƙasa gare su wanda an ka hana su zanna laya ba, ko suka ganin wani na threatening nasu ƙasar ka, za su zo su an shi abinka su koma su keɓance kansu daji. Su ayar da kai musu shine innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah, innama jaza'u alladhina yuqatiluna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yuqatta'u aw yunfaw min al-ardi. Wannan ita ayar da kai musu, hukuncin wa'yan abin da a sakamakon mutanen da suke zowa suna yaƙar Allah da manzo ne, suna watsa banna a cikin ƙasa, suna kashe bayan Allah, shine a kashe su ko kuma abin nan a yanke masu, ya an kama su kenan, a yanke masu hannu da ƙafa, ko kuma a kore su daga cikin ƙasa. Wato in kai lump sum shine a yaƙe su. Can ne akwai inda Allah ya ce amma waɗanda suka tuba min qabla an taqdiru alaihim, waɗanda suka tuba kahin sun ga bala'i sun yi saranda, to su ne ake magana a yi masu. Ka fahimce ni ko? Amma ba magana wanda a riƙe da makami. To in shi abin da ka kawo sulhu rauni, idan gwamnati ta yadda cewa lalle wa'annan barayin sun yi ƙarhinta, sun yi rauni, to wannan a irin wannan yanayi sulhu wajibi ne.
In gwamnati ta
Wai dole ta yadda da haka nan, shi ana huɗu in ta yadda cewa ba za ta iya kasu ba. Kana ni duk wani labari da aka cewa wai ana ruwa ba a iya kasu, wallahi ƙarya ta, ƙarya ce. Na rantse da Allah, sojojin Najeriya ko ana ruwan malka suna yaƙi. In ka ce ba su iya bi inda laka suke, a sun kai sun ka shiga creek na Niger Delta sun ka yaƙi militant creek. Abinda ake ce ma creek ko ka san shi, duhu inda za ka ga da gamba da munana, duhu ya daƙaƙe ta fi ƙarfin duhun gero da duhun dawa, amma sun shiga sun yaƙi 'yan Niger Delta kuma sun yi nasara kansu. Ko ba haka take ba? In ka ce ba su iya yaƙi sai in ba a ruwa, to kudu akwai kwana nawa akwai ba a ruwa kudu da an kai yaƙin ba sasawa.
Don sojojin Najeriya are competent. Duk wanda ce ma ba su iya bandit, ƙarya shi kai, wallahi ƙarya ta kai, wallahi ƙarya ta kai.
Political will.
Abin da yake faruwa shine yanzu irin waɗanda 'yan siyasar da ka zowa suna cewa ai treating bandit kamar Niger Delta, to kaga su siyasantar da harka. Irin su in sun ka samu dama su kana yaƙe su.
To yanzu ranka da mutanen Shinkahi, a ra'ayinka, su sun ɗaukar ma kansu hanya wadda suka gani idan mafita, sun shiga sulhu da barayin nan don maslahar kansu, duk da ga matsayin gwamnati. Shin zai yiwu a ajiye gwamnati a ci gaba da sulhu, ko ya kamata ita gwamnati ta sake revisiting decision nata in sulhun ne mahita don a samu mutanen ta maslaha a yi sulhu, looking at experience na abin da ya faru Shinkafi? Don su yanzu sun jingina maganar gwamnati, su sun shiga sulhu da barayin nan don mahitar kansu. To shin haka za a yi kowace karamar hukuma ta shiga sulhu a jingina gwamnati gehe koko?
To, kamar maganar da na faɗi ɗazun, Dr. Anas, ita magana ga baki sauƙi ke gare ta, yawanci aiwatarwa adda wuya. Na yadda da ni kaina ra'ayina ne magana da kwamishina ce, gwamnati wadda ke kula da ke da haƙƙin tsaron nan, akwai ƙila wani abu da ya sa ba ta son yin yaƙin nan. Ba ni da doubt whatsoever na integrity da capability na Nigerian Army su facing ɗin waɗannan mutane. But the reality on ground yanzu, abin da ke faruwa, shin haka ne suna yi? Damina gaba ta jiran kowa. Dokta, damina ta tsuwa fiye da wata 3 yanzu an fara ruwan shuka. Ruwa ba tsaya ma 'yan Zamfara zai yi ba. Shin talaka bai riga ya yi shuka ba, bai da garanti na rayuwar shi gobe? Kamar magana da faɗi da, shin zai saurari Bola Ahmad Tinubu ko Dr. Dauda Lawal ko ɓarawon da zai bashi je ya shukan nan, duk bala'in da zai shiga, inda ya samu sauƙin kwana 2? Mu yi ma juna adalci, don muna cikin gari kwance relatively lahiya lau. Su mutanen ƙauye yanzu, siyasa aside, gwamnati ba da gaske take ba, gwamnati ba ta da niyya. Magana wato ina ganin har yanzu muna da luxury din mun kasa fahimta haɗarin rashin yin noma ko da na shekara guda ne ga talaka, bayan babu alternative. So su ƙauyuka ma ba su da alternative. Ni wallahi ban ganin laihinsu, amma tabbas maganar tunanin wai sulhu na dindindin, wallahi har abada bai yiwa ga waɗannan mutane, don ba za su riƙe shi ba.
To yanzu me ya kamata gwamnati ta yi? Don ita matsayin gwamnati ba su, su kuma jama'a suna can suna sulhu.
Na gwamnati abu guda ne ko biyu. Na ɗaya, like I said, mu aje siyasa gehe, mu hito hili mu haɗa ma duniya bala'in da Zamfara take ciki, mu yi ta surutu, duk duniya ta ji bala'in da extent, domin wasu gani suke in aka haɗi bala'in da ake ciki kamar gazawa ce ga gwamnatin PDP. Ni ba ɗauki gazawa ce ga gwamnatin PDP ba, zahirin gaskiya ne, saboda na san ba shi adda tsaro ba. Ko a wani bakin ɗan APC ya ga cewa in kana ta yawan surutu sojoji sun gaza, kamar kana bacin Tinubu ne. To what is wrong in that? Rashin surutun matsalolinmu da extent ɗin da bala'in jama'a mu suke ciki, shi yasa ma ko taimakon ƙasashen waje ma ba mu samu ba sosai. Wasu ma waɗanda ba su kai mu yanzu, na yadda ko Sokoto tana cikin bala'i, amma saboda Allah da Annabi, in ka cire ɓangaren Isa da shin generally Sokoto ta shiga bala'in da Zamfara ta shiga? Amma har Qatar ce kowace ƙasa har taimakon su ta ga wurin gina masu wuraren 'yan gudun hijira. Saboda sun yi surutu. Akwai wani lokaci da suka duk tsabagen ƙiyayyar siyasa da ke tsakanin Wamakko da Tambuwal, suka zo suka zauna bipartisan, suka zo suka zauna kan maganar harkar tsaro. Zamfara ba mu samu irin wannan ba. Sai mun yi surutun mu shi zai sa a zo. Menene Sardauna, Allah ji kanshi da rahama, da ya zo buɗe gidan rediyon Kaduna, ya ce, "If you don't blow your trumpet," in kai baka waɗe ayyukanka ba, To wasu ba za su waɗi ba, domin su suna can suna faɗin nasu. Ba nobody has time, ba za su waigo ka ba. So wannan shi kaɗai ne alternative for us. Ko kuma ita gwamnati in tana iyawa ta zo ta yi screening na zahiri na gaskiya, vigilantes, a samu mutane na ƙwarai, a samu SS.
An dai dawo ma dai old tsarin ke.
SS, ba wai ina da yaƙini ba, shi alternative ne kawai nake putting. SS su zo su yi vetting nasu, domin wasu daga cikinsu bara gurbi ne. A same su, a hada da sojojin. Ba kullum mun yi wanga zane, mun yi wanga magana, wanga tsari na sojoji, kawai a kawo soja ya zauna Tsafe ko ya zauna Maradun, wai sai an kai hari. Ya ba more than two third na ƙasar cikin daji, su an basu on their own. Shi yasa wasu wurare ma har an fara hada mu hada da su. Dan ina na taɓa faɗa ma, wallahi akwai wani jahili da ya taɓa wata magana, hankali na ya tashi, amma daga baya ban ga lahin shi ba. Lokacin da ɓarayin suka shigo Tsafe, ya ce, "Okay, to yanzu 'yan Tsafe za su ji abin da muke ji." Shi gare shi mu ba mu tausaya mai ba, to yanzu za mu ji abin da suke ji. To ya zama kowace local government a kawa a hita, tunda ba a ce musulmi ya tsaya cikin kaskanci ba. Mu koma ma Allah, su yaƙe mu, mu yaƙe su, mu haɗa da sojojin a shiga cikin dajin. In aka je ana neman su, Birnin Gwari na neman su, Niger na neman su, suna shiga suna horota su, ana coordinating waɗanga wurare. Sokoto na neman su, ana neman su. To wallahi sai mu ƙara abun cikin sauƙi. Mutanen ga kamar sun yi mu hankali. Wallahi duk wanga abu ai tabbas an ci ƙarhinsu. Saɓanin shekarun baya da ƙauyawa za su ce maka ga mashin 100 can, ga mashin 150, ga mashin 200.
Sun ratsa.
Ga su can sun ratsa. Yanzu sai dai ka ji an ce mashin 15, mashin bakwai su ne ke zuwa. Mu a ƙauyukan ma wallahi wani wuri mashin uku ke zuwa, saboda hankali ya riga tashi. Amma in za su je wannan ta'addancin, ban san inda suka samo wannan ƙwaƙwalwa ba. Turji zai ɗauko nashi, zai ba da nashi taimako. Maradun in akwai wani riƙaƙƙe can zai ba da nashi taimako. Za su dinga ɗaukowa gida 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 gida. In Naja za su kai hari, su je su kai hari. Ai yanzu ta hito hili ga wannan. Domin ni muke cewa ta hito hili? Ai kwanan nan akwai labari ya zo man ingantacce, akwai yaran ƙauyukan Tsafe da wani ɓarawo ya ba su dala su je Kano su canza mai, an kama su an riƙe, wanda ana ganin waɗannan daloli an yi marking ɗinsu. Kuma wancan train, lokacin da aka halbi wannan jirgin ƙasa, aka kama waɗannan mutane, waɗannan daloli na cikin wannan train ɗin ne aka ɗauko. What is it telling us? That har da ɓarayin ƙasar Tsafe a cikin wannan train Attack ɗin.
attack ina.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.